Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka fafata da waɗanda ake shirin fafatawa. Duba da cewar a gasar cin kofin nahiyar Afirka zagaye na 16 na wasanni ya riga da ya kammala, inda a halin yanzu muke shirin shiga wasanni zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final, a wannan gasa. Shin me ya faru ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Morocco ta adabo da gasar cin kofin nahiyar Afirka? Wannan tattaunawa zai duba na tsanaki. Tare da danganawa nahiyar Turai, mu dubi gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta samu nasarar doki abokiyar karawanta Nottingham Forest, duk da cewar ƙungiyar ta mata tauri a wasan da suka murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi karawar City da Burnley, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka a wannan gasa na ajin Premier. Kafin mu dangana gasar La Liga, mu dubi karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, yayin da Real Madrid take shirin tunkarar abokiyar karawanta a wato wasan da za ta murza kwantanta ita ma a gasar ta cin kofin La Liga a wato da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe ka afwan a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spain a ranar Alhamis. Za mu dubi bayanai daga Real Madrid da kuma furucin da ƙungiyar ta Real Madrid ta yi dangane da ɗan wasan Arda Güler. Kwarai da gaske akwai bayanai dangane da wannan dan wasa tare da dan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, inda akwai abin da ake dako dangane da makoman wannan dan wasa a 'yan kwanaki masu zuwa, kamar yadda bayanai daga majiya mai tushe suka tabbatar. Za mu dubu duka waɗannan jerin bayanai har ma a Manchester United wanda aka ci taron dan wasan ta Marcus Rashford a daidai wannan lokaci. Duka dai za mu duba na tsanaki dangane da waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, dole ne mu dangana cikin tattaunawar kuma mu faro daga gasar ajin wato gasar cin kofin nahiyar Afirka. Amma dai kafin mu je ko ina, ku tsaya mu gode wa nazifin mutanen ƙasar Saudi Arabia. Kwarai da gaske ya lalube ni, ya ce ya ji ina ta cikiyansa, ina ta cikiyansa, ina ta cikiyansa. Wayansa ne ya samu matsala, WhatsApp ɗinsa ya samu damuwa, amma yanzu ya shawo kan matsalolin kuma muka tattauna da shi aka saka mana data mai kauri malam. Shi yasa kaga bidiyon yau da kaurinsa shi ma ya taho. Kwarai da gaske nazifin mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, muna godiya da gudumawar ka. Za kuma mu taka rawa wajen baka bayani dangane da karawar Chelsea da Liverpool, duk da cewar ka bayyana a jaddada wa 'yan wasan kada su kwafsa. Za mu jaddada musu kuma ba za su baka kunya ba. Za mu yi fatan haka ƙwarai da gaske, tunda ka samu da data mu ba romu, wanda yake yi da mu ne muke da shi. Sosai mako ba ruwanmu da wani Liverpool, tunda ba wanda muka gani a Liverpool ya zo ya ce ga data. Kwarai da gaske. Amma dai kafin mu je ga karawar Chelsea da Liverpool din, dole ne mu dangana gasar cin kofin nahiyar Afirka kamar yadda na faɗa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Mali dai ita ma ta shiga zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa kwata final, bayan ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Burkina Faso da ci 2-1 a wasan da suka murza a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Burkina Faso dai ta kai yunkuri, amma sai dai Mali ta nuna mata gogewa tare da ƙwarewa na murza irin waɗannan wasanni a wannan karawa, inda ta samu nasarar doki ta da ci 2-1 a wannan wasa da suka murza a daidai wannan lokaci. Ƙwarai da gaske na kalli wannan wasan rabi da rabi, ina wasu abubuwa ina kallon wasan ne. Ƙwarai kuwa, amma dai za mu ga yadda za ta kasance musu a zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, wanda fa a halin yanzu kan an riga da an kammala samun jadawalin jerin ƙungiyoyi bayan waɗannan wasanni da aka murza waɗanda suka zangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. Abin da zai baka mamaki, ƙasar kan Morocco da na zauna na gama zuka su na ce sun taka rawa a gasar cin kofin duniya, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi waye, sai kawai gashi ƙasar Afirka ta Kudu ta tura su kudu kawai, ta sallame su, ta kora su, sun koma ƙasar kamar gabaki ɗaya, ƙasar Morocco kai gabaki ɗaya ta kore su daga wannan gasa bayan ta samu nasarar doke su da cibi da nema a wannan wasa da suka murza. Tsakani da Allah dai ƙasar Morocco ba wani ƙoƙarin kirki suke ba dama. Tun wasansu na farkon nan shikenan ba su sake taka wata rawar gani, wani abu na a zo a gani ba su sake yin sa a wannan gasa ba. Tunda suka ci 3-0 nan shikenan. Kuma a wannan wasan ma dai bayani na gaskiya shine ko a wannan wasa sai da aka ba da jan kati kafin suka ware jiki suka yi ƙwallon kuma suka zura waɗannan kwallaye har guda uku a ragar abokan karawansu. Amma kaga wannan wasa da ƙasar Afirka ta Kudu, Afirka ta Kudu kawai dabara ta musu. Ta ƙyale su ne suka yi ta hayaniyar su, wanda a ƙarshe su kuma suka yi amfani da damammakin da suka samu suka zira ƙwallo. Kafin jan katin Sofian Amrabat, ƙasar ta Morocco ta ma samu bugun da kasi mai tsaron gida. Yanzu saboda Allah kana da 'yan wasan gaba, su El Nasri suna nan, su Boufal suna nan gaba ɗaya, su Hakim Ziyech, ko da ke Ziyech ba a cikin wannan wasa wannan lokacin. Sai aka ɗauki bugun da sai mai tsaron gida aka ba Ashraf Hakimi. Saboda Allah Ashraf Hakimi ana zaune lafiya ka ba Hakimi irin wannan bugun da sai mai tsaron gida mai matuƙar amfani, shi kuma kawai ya zubar shikenan. Wallahi an nuna wasu magoya bayan ƙasar Morocco ma sai ɗure-ɗuren ashariya kawai suke ta ina ga maka.
Sai kumfan baki ake, ransu ya ɓaci. Malam kankace mai Amrabat aka bashi wannan jan kati shikenan. Kwarai da gaske kawai aka buga bugun da kasi mai tsaron gida ga ƙwallon raka. Kuma dai tsakani da Allah ni barin ga muku gaskiya. A lokacin da Hakimi ya ɗauki wannan ƙwallon yadda na roki Allah na ce Allah ya sa ya zubar, kuma wallahi ya zubar. Shikenan wannan ma na ɗaukan bugun da tazaran nan dan ƙasar Afirka ta Kudu yana ɗauka nace insha Allah sai a ci. Kawai ya buga ta a zare, magana ya kare, an sallame su. Kuma Yassine Bounou fa, billahi lazi Yassine Bounou duk ƙoƙarin da suka yi, to wannan ba gasar cin kofin duniya ba ne yanzu kan ta riga ta faru ta kare. A iya cewar kofi yanzu kan yana nan akan faranti wa Super Eagles ta Najeriya. Dan idan ka dubi wannan gasa babu wata ƙungiya a halin yanzu wanda take da nauyin Super Eagles ta Najeriya ko a cikin jadawalin kungiyoyi da ake sakewa na wata-wata na hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA gaskiya. Babu ƙasar Senegal, ba Morocco, ba Tunisia, ba Algeria, babu kowa sai Super Eagles ta Najeriya ita kadai. Irin wannan sakamako yana iya ba da ƙwarin gwiwa wa ƙananan ƙungiyoyi wajen ganin cewar sun jajirce su ma su bi sahun 'yan uwansu wanda suka doke manyan ƙungiyoyin suka sallame su daga wannan gasa. Shi yasa nake ganin Super Eagles ta Najeriya ba ta da minti guda ɗaya yanzu wanda za ta yi bacci. Dole ne ta tashi da tsaya kan kafafuwanta da kuma sanya idanta a buɗe guda ɗaya ko da yaushe ko da bacci take, domin ta san menene ke zuwa ke dawowa a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Karawa da ƙasar Angola na da matuƙar haɗari, kuma a daidai wannan lokaci da rahotanni suke fitowa daga sansanin Super Eagles ta Najeriya na cewar wasu 'yan wasa suna ganin kaftin ɗin Super Eagles ta Najeriya Ahmad Musa baya yaƙi saboda su, wajen ganin cewar ya tilasta wa hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya ta fitar da kuɗaɗen da suke bi bashi an biya su albashinsu da kuma kuɗaɗen garaɓasa su, kamar yadda wasu bayanai suka nuna. Wasu rahotanni sun nuna cewar wasu daga cikin 'yan wasa a sassanin Super Eagles suna jin haushin Ahmad Musa, suna kuma sukarsa tare da ganin cewar baya yin ƙoƙarin da ya dace wajen ganin ya tallafa musu an biya su haƙƙinsu. Yanzu saboda Allah wannan kuɗin ma menene? Ku dage ku buga mana ƙwallo kawai, kun riga kun sanya bajin Najeriya a gaban rigin ku shikenan. Ko ba a biya ku ba za ku buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, saboda musamman irin maƙudan kuɗaɗe da kuke karɓowa nahiyar Turai. Duk 'yan wasan mu a Turai suke ƙwallo banda mai tsaron raga guda ɗaya. Wannan kuma ko karo karo a Najeriya yanzu muka ɗaga account number za a masa mu bashi ko wani wasu 'yan miliyoyin kuɗi ne ba. Ba wani wahala abin. Ƙwarai da gaske ku sake jiki kawai ku mana ƙwallo, ko an biya ku ko ba a biya ku ba. Najeriya ne ko kuma kwantiragin ku ko a yanzu da kuke murza leda wa Super Eagles ta Najeriya ƙungiyoyin ku suna biyan ku, saboda a cikin kwantiragin ku babu inda aka ce in kun tafi za a daina biyan ku kuɗaɗe. Ka san shi da mu aikin kwantiragi haka yake, ko hutu ake ana biya. Kwarai ko da gaske. Sosai ma kuwa bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kace su kasance. Stanley Nwabali shi ma ya dawo atisaye, ya yi atisaye cikakke tare da togar Super Eagles ta Najeriya, duka dai a shirin tunkarar ƙasar Angola wasan zagaye na 16 a wannan gasa. Ina mataimakin shugaban buga bayan Super Eagles ta Najeriya ne? Ina sarkin yaƙin Super Eagles ta Najeriya? Ina maji daɗin mu ƙwarai da gaske Ishaq ba mutanen ƙasar Cote d'Ivoire? Yanzu kan fa abubuwa sun fara ɗaukan ɗumi. Yawa yanzu hankalinmu ya karkata ne mu ci gaba da addu'a kawai, muna buƙatar wannan sakamako. Sardaunan matasa ma yana nan ƙwarai da gaske mutanen Real Madrid Muhammad Lawan. Bari dai magana da al'amarin zai kasance. Mu tsallake gasar cin kofin nahiyar Afirka, gasar ajin Premier, dole nan za mu dangana tunda an murza wasanni a nan, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na san sa Alhaji Mustapha suna dakon bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Kabiru direban Tirela duk suna nan suna dakon bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wasan da suka murza. Ka san me? Wannan wasan yayi matuƙar tauri wa Arsenal. Wasan ya ɗauki ɗumi ina ga maka. Arsenal ta yi yunkuri, ta yi yunkuri, amma ƙungiyar Nottingham Forest mai horas da ita Nuno Espirito Santo ya manta da irin rawar da suke taka a gaban raga, ya ce 'yan wasan su da su tare gidansu, kuma sun da sun tare gidansu da mugun kyau, musamman mintuna 45 na farko sun ɗaure ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, sun hana ƙwallon wucewa ko mai tsaron ragan su ma gani duka abin ya ki yiwuwa. Amma bayan hutun rabin lokaci Arsenal ta san hanyoyin da ta bi saboda nagartan 'yan wasanta da kuma tasirin su. 'Yan wasa irin su Martin Odegaard, su Bukayo Saka suna nan a cikin togar ka, ba za ka ji tsoron tunkarin ƙungiya irin wannan wanda take tare gida ba, saboda 'yan wasa ne wanda suka iya aiki da ƙwallo sosai. Martin Odegaard ya ɗauki ƙwallo, Bukayo Saka ya ɗauki ƙwallo ya ba da ita ga Odegaard, Odegaard ya ɗauki mutane ya sallami Jesus, amma Jesus ya buga wannan ƙwallo a cikin turke. Ni na yi tunanin zai saka wannan ƙwallo a hannun damun mai tsaron raga ne, na yi tunanin zai ɗaga ƙwallon ta haye gola ya saka ta a zare, duka Jesus bai ko ɗaya ba, kawai shi sai buga ƙwallon a jikin turke, kan ƙwallo tafta. A dama mai sauƙi fa Jesus kawai ya gagara sha. Sai dama mai wahala da ya samu wanda a wato turoyin aka wulla masa wannan ƙwallo ya juya tafi da wannan ƙwallon, wannan ba za ka taɓa tunanin zai ci wannan ƙwallon wannan wurin ba, kawai je gara ta tsakanin ƙafafuwa mai tsaron raga shikenan ya gama da su.
Ya ƙi shan mai wahala, ya ƙi shan mai sauƙi, ya zo ya sha mai wahala. Jesus ɗin kenan ƙwarai da gaske, amma dai ya taka rawa a wannan kara ko shakka babu gaskiya. Duk da korafe-korafe daga sassa daban-daban da magoya bayan Arsenal suke yi na cewar suna buƙatar ƙarin ɗan wasan gaba wanda zai zo tallafa ƙungiyar domin ganin cewar ya saka ta a mataki guda sun goga kafaɗa tare da ƙungiyoyi irin su Liverpool da suke da ɗan wasa Muhammad Salah, tare da ƙungiya irin Manchester City wanda take da Erling Braut Haaland. To fa gashi Jesus ya farfaɗo a wannan wasa ya ba da sakamakon da ake buƙata. Kuma ba ma kawai wannan ƙwallo da ya zira ba ne, ya ba da tallafi mai kyau wa Bukayo Saka, shi ma ya ƙara ƙwallo ta biyu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal inda ta kwashi maki uku a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Sai da dai aka je ƙarshen wasan, ina ga maka a nan ne Arsenal ta kwafsa, a nan ne Arsenal ta buɗe ƙofa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ta zo ta taɓa zare ta warware ƙwallo guda, inda Taiwo Awoniyi ya zira wannan ƙwallo, duba da cewar ɗan wasan yana matuƙar son zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda a wasanninsa guda uku da suka gabata da Arsenal duka ya taɓa zare. Awoniyi ya zira ƙwallo, amma duk da haka tawagar 'yan wasan Arsenal sun riƙe wuta, tawagar Mikel Arteta sun ɗaure ko ina da ko ina, inda a ƙarshe suka tsira da maki ukunsu masu muhimmanci. Kaga wannan ƙwallo da aka zira Arsenal ɗin, bayan ƙarƙare wannan wasa bayanai sun tabbatar da cewa akwai muhawara da aka tafka sosai tsakanin Benjamin White da ɗan wasa Alexander Zinchenko. An bayyana cewa an kusa a ba hammata iska, aka ta tafka muhawara, aka ta rikicin gama a ɗakin canjika, har Mikel Arteta an hasko hotonsa inda suke muhawara da Zinchenko a filin wasa. Saboda Zinchenko ko da yaushe mafi akasarin lokuta shi ake mantawa, zaka ga an zana layin wato satar gida, amma sai ga 'yan wasan duk sun gudu sun bar shi. Kuma a wannan karin ma kusan haka kai, an tafi an bari shi kadai kawai, aka sallami dan wasan Nottingham Forest shikenan, suka je suka zira ƙwallo a raga. Shi yasa Benjamin White ya gagara haƙuri, ya fito nuna bacin ransa, shi kuma dan wasa Zinchenko ya ki yadda, aka hau tafka muhawara, sai da Arteta ya shiga wannan muhawara ya raba su. Kuma mun ga hoton Mikel Arteta suna tafka muhawara da Zinchenko duka a wato bayan karkare wannan wasa da Arsenal ta samu nasara. To ga dai bayanin da ya fito dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wannan dan wasa, wanda ko shakka babu baya fara irin wannan abu. Mun gani yayi a karawar Arsenal da Liverpool lokacin da dan wasa Trent Alexander-Arnold ya sallami Mo Salah. Wannan Zinchenko ne kadai ya bar Salah a matakin ya cire shi a satar gida gaba ɗaya. Yanzu kan 'yan wasan Arsenal ma sun fara zuwa bango balle mu ba. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Arsenal yanzu fa ta kwashi maki 20 a wannan kakar a wajen gida, wanda hakan ya nuna maka irin rawar da take taka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Maki 20 a wajen gida, Liverpool da City ne kawai da suka kwaci maki 22 suka zarce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan jadawali na ɗiban maki a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wajen gida a daidai wannan lokaci. Yayin da shi ɗan wasa Bukayo Saka ya kasance ɗan wasa na farko tun shekara na 2017 da ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 10, ya kuma zira ƙwallaye 10 da kansa a wasanni daban-daban da ya murza Arsenal tun ɗan wasa wato Alexis Sanchez na ƙungiyar ta Arsenal wanda ya aikata haka a shekara ta 2017 idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Arsenal, za kuma mu jira mu ga Mikel Arteta yadda al'amura za su ci gaba da tafiya masa nan da 'yan kwanaki masu zuwa a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda ta yanke tazarar da ke tsakaninta da Liverpool, Liverpool da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Kafin mu je ga karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da misalin ƙarfe 8:30 a wato ranar Laraba, Manchester City za ta barje gumi da Burnley, kafin kuma 9:15 ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea ta kai ziyara filin wasa na Anfield. City za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley ne a filin wasan ta na Etihad idan ka dubi lissafin yadda yake. Bayani guda ɗaya shine wannan wasa gaskiya wasa ne wanda fa ni kaina kafin ba a je ko ina na fara tausayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley gaskiya. Dan tuni Pep Guardiola ya tabbatar da cewa dan wasansa na gaba Erling Braut Haaland zai dawo fagen daga a wannan wasa. Ya riga da ya kammala murmurewa kuma a shirye yake na ganin cewa ya ci gaba da tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City bayan ya shafe watanni 2 yana jinya idan ka dubi lissafin yadda yake. Dan wasa Erling Braut Haaland a daidai wannan lokaci dan wasa ne wanda ba ma shi kadai ya dawo ba, ga dan wasa John Stones, ga Manuel Akanji kamar yadda mai horo sa Pep Guardiola ya bayyana, inda ƙungiyar ta Manchester City ba take dakon cewar mashahurin dan wasan ta ma Kevin De Bruyne lokaci yayi da zai fara wasanni tun daga farko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. City a 'yan kwanakin da suka gabata tana taka rawa gaskiya, musamman tun bayan duka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta mata a filin wasan ta da cuɗe ta mai ban haushi. Tun daga wannan lokaci City cikin wasannin ta 10 da suka gabata ta samu nasarori a guda 9 daga ciki, ta zira ƙwallaye 29 a ragan abokan karawa Wato ƙungiyar ta Manchester City kenan a daidai wannan lokaci. Hakan ya nuna maka cewa fa kamar ƙungiyar ta fara dawowa kan ganiyanta, ta san cewar lokacin aikin ta yayi. Dama su daga shekara ta juya suke fara aiki, duk tsiyar ga kai gama daga shekara ta juya shikenan. Kuma gashi kamar juyawan shekaran ya zo a daidai matakin da ƙungiyar take tsammani, tun daga manya-manyan mashahuran 'yan wasanta irin su Erling Braut Haaland, John Stones, Manuel Akanji da Kevin De Bruyne duka sun murmure, sun kuma shirya tunkaran wannan kashi na biyu na wannan kakar. Shi yasa na ga maka na fara jin tausayin Balli kafin a je ko'ina. Abdullahi Balalo, ku yi haƙuri, ku tausaya Balli dole da annabi. Ƙungiyar Vincent Kompany tsohon kaftin ɗinku ne, ku tausaya musu. Akwai wani ɗan ƙasar Libya wanda har yau baya faɗan sunansa, shi sai dai kaga comment ɗinsa kawai. Bayana nan shi ma mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To a kwantar, a yi haƙuri, a ɗaga Balli kafa, kada dai a musu lugude da dukan sakwara da wani wankan jego. Ku ɗan ɗaga musu kafa dai kawai, ku ci abin da kuka ci, ku ƙyale su su tafi kai, ku kwashi maki uku. Kamar yadda Pep Guardiola ya bayyana fa, a wannan mataki yana da dukkan abin da yake buƙata a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To waɗannan yan wasan da suka dama ko su kaɗai kake da su, ai ya ishe ka. Ku sauran ko jerin bulo bulo za a jera maka, ko katakai ko bishiyoyi, za ka iya cin kofi da su. Su John Stones nan, su Manuel Akanji, su Erling Braut Haaland, su me sunan shi Kevin De Bruyne, su Jeremy Doku nan, ai su kaɗai sun ishe ka. To me kuma kake buƙata? Ba wani abu, kawai mu jira mu ga yadda City za ta take ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley kawai shikenan. Duk taurin Burnley na san za su yi su gama, City sun ci su kawai, shine magana. Mu tsallake karawar City da Burnley, mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Liverpool, wanda a nan ne nake tunanin kamar akwai dan wani abu da zai faru a wannan wasa. Duk da cewar wasanni guda bakwai da suka gabata tsakanin ɓangarorin guda biyu duka ana taɓarin maki ne kawai, can jaras ake tashi kullum. Amma dai kamar a wannan karan muna tunanin, muna fatan za a samu wata ƙungiya da za ta yi nasara ko shakka babu. Liverpool filin wasan ta na Anfield ne zai karɓa kuncin wannan wasa, a yadda mai horaswa Jurgen Klopp yake ci gaba da yunkurin ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda Mauricio Pochettino ya faɗa, zai yi kewan mai horaswa wato Jurgen Klopp na ƙungiyar ta Liverpool idan ka dubi lissafin yadda yake. Liverpool dai a wannan kakar ta kasance ƙungiyar da take taka rawar gani a filin wasanta na Anfield da gaskiya. Dan wasanni 10 kenan a halin yanzu a wannan kakar, ba ma a gida ba, ƙungiyar ta ana tana fafata ba tare da an doke ta ba, inda a wasannin ta guda 10 da suka gabata ta samu nasarori daban-daban. Kuma a filin wasan Anfield ɗin wasannin ta 17 da suka gabata a kuma gasanni baki ɗaya ta samu nasarori daban-daban, inda sau ɗaya kacal aka doke ta cikin wasannin wato 17 a watanni 2 da rabi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasanta na Anfield wasanni 22 ake magana ba tare da an doke ta ba a ko guda ɗaya. Tana taka rawa a wannan kakar a gida gaskiya. Wannan tarihi yana da matuƙar kyau, watanni 2 da rabi ba tare da an doke kuma ma a wato waje da kuma cikin gida gaba ɗaya ma tarihi ne mai kyau. Kuma wasanni 10 a jere ba tare da an doke kuma shi ma yana da matuƙar tasiri da amfani gaskiya, musamman tunkarar irin waɗannan wasanni masu matuƙar nauyi. Liverpool ta san cewar fa yanzu kan Arsenal ta rage tazara, kuma kafin ta fara wasan da za ta iya sanin sakamakon karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda hakan zai tabbatar mata da cewar City ma ta ƙara yanke tazaran a halin yanzu. Shi yasa dole ita ma ta dage na ganin cewar ta ci gaba da bin waɗannan jerin ƙungiyoyi, an ci gaba da fafatawa tare wajen ganin cewar ba su ɗinke tazaran ba a halin yanzu. Tazaran ya ci gaba da tafiya yadda yake idan ka duba lissafin yadda yake tsakanin ƙungiyar ta wato Chelsea da kuma wato Liverpool da za a fafata wannan wasa a tsakanin su. Tuni dai mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana cewar ɗan wasa Muhammad Salah bai shirya dawowa fagen daga ba. Zai rasa wannan karawa da Chelsea, zai kuma rasa karawan gaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka dai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga hakan ya bar Liverpool dai da jerin 'yan wasan ta wanda suke murza wasa su ci gaba da murza. Tun da dama kasarsa ta Masar ta adabo da gasar cin kofin nahiyar Afirka, hakan ya tabbatar da cewa dole ne Salah ya ci gaba da murza leda wa Liverpool idan ya murmure ya dawo a daidai wannan lokaci. Bari mu jira mu ga dawowar Mo Salah. Amma dai wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea suna zifi. Gaskiya dole ne sai Liverpool ta jajirce idan har tana buƙatar nasara ko shakka babu. Don ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta san sirrin danganawa filin wasa na Anfield ta murza wasa. Amma a wannan karan ka san Chelsea tawagar su yara ne ta ko ina malam, kuma idan har kana ɗauke da yara ba sai ka yi haƙuri ƙwarai da gaske. Shi yasa dole ne su Nazifi da su Abubakar Umar ɗin kanki da su Ali Yaro ku ta haƙuri da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda in ba haka ba akwai matsala ƙwarai da gaske, akwai matsaloli da za ku fuskanta, dole ne sai kuna danne zuciyanku. Amma bayani guda ɗaya na gaskiya shine Chelsea a wajen gida a wannan kakar wasanninta guda shida da suka gabata, ƙwarai da gaske wannan tarihi Ni kaina ina ganin akwai matsala gaskiya. Dan Pochettino da ƙungiyarsa fa, ina ga maka wasannin ta guda shida da suka gabata a wajen gida baki ɗaya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi rashin nasara a guda biyar daga ciki, inda aka zira mata akalla ƙwallaye biyu a cikin waɗannan wasanni biyar ɗin da aka doke ta a daidai wannan lokaci. A daidai lokacin da ƙungiyar ta Chelsea take ci gaba da gwagwarmaya wajen zira ƙwallaye. Ƙasar su Nicolas Jackson ma an doke su a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Ƙasar Senegal ma ta fita. Warai to wataƙila zai dawo, amma bana tunanin zai murza wannan wasa gaskiya. Zai dai dawo ɗin, sai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Amma dai bayani na gaskiya guda ɗaya wannan matakin shine mai horarwa Mauricio Pochettino ya tabbatar da cewa Christopher Nkunku ya dawo, Malo Gusto ya dawo, za su kasance a tawagar Chelsea da za su dangana filin wasa na Anfield su murza wannan wasa. Amma bayani shine za mu jira mu ga shin waɗannan 'yan wasa guda biyu za su fara wannan kara ko a saboda dawowarsu daga rauni kenan idan ka dubi lissafin yadda yake. Bari dai mu jira mu ga wannan wasa. Dama kamar da na faɗa, wasanni bakwai da suka gabata an ta buga canjaras canjaras tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, ɗaya ɗaya, zaka ga sakamakon yawanci biyu. Ina ga tun shekarar da Liverpool ta yi yunkurin lashe gasar ajin Premier da Manchester City, wanda Mo Salah ya zira wannan ƙwallo mai kyau din, ina ga tun wannan lokacin ba a sake samun ƙungiyar ta nasara ba tsakanin Liverpool da Chelsea. Amma dai bari mu ga yadda al'amarin zai kasance a wannan karan. Ga Jurgen Klopp, ga mai horaswa Mauricio Pochettino. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya, tunda muna maganan wasanni da ake murza ne da kuma waɗanda ake shirin murza ga baki ɗaya, mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Barcelona za ta dawo fagen daga da misalin ƙarfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad a filin wasan ta na wucin gadi, wanda shine gidanta a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta karɓa kuncin Osasuna a filin wasa na wato Olympics da ke can ƙasar Sifaniya, inda ƙungiyar ta Barcelona dai bayan gwagwarmayar da ta aka doke ta a wasanni a jere a jere a jere a gasar La Liga, yanzu kan fa daman ta ya same ta na ganin cewar ta dawo kan matakin nasara, a daidai lokacin da shi ma Xavi Hernandez mai horar da 'yan wasan Barcelona yake ci gaba da ban kwana da magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona, duba da cewar fa zai ajiye aikinsa a ƙarshen kakar wasa idan ka dubi lissafin yadda yake. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dai a daidai wannan lokaci tazarar maki 11 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona da ke saman teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, yayin da ƙungiyar ta Barcelona maki 2 ne kacal tsakaninta da Athletic Club, wanda take ci gaba da tahowa domin ganin cewar ta tunkari Barcelona ta kuma ƙwace wannan gurbi nata. Haka kuwa ya zama dole ne ƙungiyar ta Barcelona ta yi amfani da wannan dama da take da shi na ganin ta doke wannan ƙungiya ta Osasuna, wanda Osasuna mafi akasarin lokuta gwagwarmaya take a wajen gida gaskiya, musamman a 'yan kwanakin baya bayan nan, tsakani da Allah kenan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna dai wasannin ta ita ma da ta fafata a baya bayan nan a wajen gida, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, wasannin ta shida ta yi canjiras biyu inda aka doke ta a huɗu tun daga watan Oktoba zuwa yanzu. To kaga kuwa babban dama ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, babban dama ne ga Xavi Hernandez wajen ganin cewa fa ya riga ya saka sanyi a cikin zukatan magoya bayan Barcelona domin ganin cewa sun dan manta da abubuwan da suka faru, sun mayar da hankalinsu wajen ganin cewar an yi ban kwana ta hanyar da ya dace tsakanin shi Xavi Hernandez din da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yanzu ne zan yi tsammanin 'yan wasan Barcelona za su tashi tsaye su murza leda wa mai horaswa wato Xavi Hernandez domin ganin cewar lokacin da za a yi ban kwana a yi rabuwan jin daɗi, ba kowa yana zagin ɗan uwansa ba. Kwarai da gaske za mu jira mu ga karawar Barcelona da Osasuna, wanda tuni ya tabbata cewar ɗan wasa Joao Felix na ƙungiyar ta Barcelona dai zai rasa wannan wasa, kamar yadda bayanai suka nuna. Joao Felix ɗan wasa ne wanda bayanai suka nuna cewar zai shafe makonni 2 akalla zuwa 3 yana jinya kafin ya da fagen daga. Amma wasu rahotannin sun nuna cewar ɗan wasa Joao Felix zai tunkari karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin zakaru, inda a nan ne fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take fatan cewar za ta tsira da wani abu, duba da cewar a wannan kakar duka wasannin da take murza ta riga da ta fita a manyan gasanni. Gasar cin kofin La Liga ta zaran maki 10, gasar cin kofin the Copa del Rey ta fita, gasar cin kofin ƙasar Spaniya wato Super Cup shi ma an doke ta, kuma Madrid ta lashe wannan kofi. Amma fa City duka ashirin da suke da tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar Barcelona tana kallon wani ƙofa a cikin tawagar ta a halin yanzu, inda za ta cefanar da wasu 'yan wasa, kuma tana lissafin za ta samu maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 200 daga wannan cefanar da 'yan wasa da za ta yi, kuma tana lissafin cefano manyan 'yan wasa wanda za su cike wannan gibi da 'yan wasan da za a sayar za su bari a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ina ga za su yi gwanjan 'yan ƙwallo a gasar ajin Premier kenan, dan yanzu a duniya Malam, a duniyan ƙwallo gaba ɗaya babu wani gasa da ake kashe kuɗi kamar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka fito daga bakin hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, an kashe sama da fam biliyan 7 a cefanen 'yan wasa, wanda ya fi kowanne yawa na shekara-shekara. Shekara ta 2023 ne kawai aka kashe wannan fam biliyan 7 ɗin wajen cefanen 'yan wasa kawai. To ba a taɓa yin irin wannan ba a tarihin a duniyar ƙwallo baki ɗaya, kamar yadda ita hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta fidda. To Chelsea kaɗai ta kashe biliyan 1 a shekara ta 2023, Chelsea ita kaɗai. To kaga ƙungiya ɗaya ta kashe kashi ɗaya kenan na wannan kuɗin fa. Billahi lazi kusan kashi ɗaya na wannan kuɗin Chelsea ne kaɗai ta kashe. To ina ga gasar ajin Premier? Ni dai na ce dama ina tunani, duk da ban tsaya na duba abin na ga wani ƙasa ne suka fi kashe kuɗi ba, amma na san dai gasar Premier za ta kashe wani biliyan 4 ko 3. Ina da wannan tabbacin rabin kuɗin kan yana asusun ƙungiyoyi daga gasar ajin Premier, su suka fito da wannan kuɗaɗen. Ƙwarai, United ma za ta kashe wani 300 kan gaskiya. To ka gani City ma za ta kashe kusa da haka. Shine kawai Arsenal ma kusan hakan ne. Duk ana kashe kuɗi. To in dai ba gwanjan 'yan ƙwallo za ta yi gasar ajin Premier ba, ba na tunanin akwai wasu ƙungiyoyi da za su iya fitar da euro miliyan 200 yanzu daga kowane sassa a faɗin duniya su ɗauki 'yan wasa gaskiya. A nan ne kaɗai baka da wani ƙalubale, in kana da kuɗi kawai zaka hidda su ka kar su yanda kake so, sai inda ƙarfin kai kare. Bari dai mu jira mu ga Joan Laporta aikin da zai a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, na ganin ya sallami waɗannan 'yan wasa ya kuma kawo sabbin 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take buƙata a daidai wannan lokaci. Kazalika shi kaɗan wasa Victor Roque, bayanai sun tabbatar da cewa har yanzu mahukunta a Barcelona suna da imanin cewa zai zama ɗan wasan gaba mai nagarta, zai zama ɗan wasan gaba mai tasiri, zai zama ɗan wasan gaba mai matuƙar amfani wanda zai tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a 'yan shekaru masu zuwa. A fara bashi dama tukuna mu gani. Amma ka san me, na ji daɗi wa 'yan wasa irin su Victor Roque, irin su Lamine Yamal ɗin nan gaskiya, har Gavi ma, duk na ji musu daɗi da Xavi Hernandez zai bar Barcelona yanzu. In dai har aka samu mai horaswa mai kyau ya horas da waɗannan 'yan wasa kuma suka samu lafiya, to fa dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta san cewar Barcelona ta fara farfaɗowa gaskiya. Don waɗannan 'yan wasa ko shakka babu 'yan wasa ne wanda suke ɗauki da iyawa wanda bata ma fara fitowa ba. Kaga wannan Lamine Yamal ɗin shekararsa 16 ne fa yake wannan ƙwallon. To ina ga ya shiga 20, 23 da 4 mallam. Ai in dai ya samu mai horaswa, to fa kafin a dakatar da shi sai an yi tare-tare. Kwarai kuwa, amma dai bari mu gani daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa waye ne Barcelona za ta kawo wanda zai zo inganta mata tawaga a daidai wannan lokaci. Kazalika ko har yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, idan ka dubi bayanan da suke fitowa daga cikin tawagar, bayanai fa sun tabbatar da cewa Xavi Hernandez da ke shirin barin Barcelona ya riga ya shawo kan jerin 'yan wasa da suka haɗa Joshua Kimmich na ƙungiyar ta Barcelona, na wato Bayern Munich abuwa, ya shawo kan Bernardo Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, inda mai horaswa aka bayyana cewar ya tattauna da Martin Zubimendi na Real Sociedad, ya shawo kansa domin ganin cewar duka 'yan wasan sun dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona sun murza mata leda. Amma matsalar da aka samu shine babu kuɗaɗe a ƙasa wanda za a iya biya a cefan waɗannan 'yan wasa, babu dama a cikin littattafai wanda idan sun zo za a sanya su a cikin jadawalin 'yan wasan da ake biyan albashi a Barcelona. Shi yasa Xavi Hernandez babu yanda iya, sai dai kawai ya haƙura, ya kuma haƙura ya ƙyale abin ya wuce. Ka dai ji bayanin da ya fito. Na gaya muku matsalan kuɗin ne yana kawo matsala wa Barcelona gaskiya. Amma dai bari mu ga yadda al'amarin zai kasance. Ka san daɗin samun mai horaswa wanda ya murza leda ƙungiya kenan, kuma wanda ya mashahuri ne kamar Xavi Hernandez, kowa ya san shi. To magana da 'yan wasa, wasu suna jin nauyinsa, wasu suna jin kunya, wasu suna ganin irin abin da in ya zaunar da kai maka jawabi yanzu sai ɗora ka a hanya. Amfanin irin su kenan dama, amma babu kuɗin da zai shawo kansu. Babu kuɗin ko ka sha kansu, in baka da kuɗi shikenan shawo kan ya zama na banza. Kwarai da gaske. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci domin kama ka bayanai dangane da wannan shago a daidai wannan lokaci kamar yadda muka saba. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne fa wanda yake jaddada maka cewa idan har kana da wata matsala da ya shafi maganar matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji ko ƙaiƙayin gaba, ko kuma al'amarin da ya shafi maganar cututtuka da mata suke fama da shi wajen al'ada, ko ciwon ido, ko kuma tari, ko cututtuka da suke ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, za ka iya dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin mai nagarta da tasiri, maganin da Nemi Aliyu, wanda fa idan ka sha shi ne za ka tabbatar da iyakacin magungunan da zai iya maka a jikinka da kuma rawar da zai taka wajen farfaɗo maka da ƙalubale da kake fuskanta dangane da irin waɗannan cututtuka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka wannan magani na Aliyu, magani ne mai nagarta da kuma amfani da tasiri. Kazalika ba ma shi kaɗai ba, akwai magani na Relion wanda magani ne na ƙarfin gaba. Shi ma fa idan har ka mallake shi tabbas zaka ji daɗi Duba da cewar magani ne mai nagarta, magani ne mai tasiri, magani ne mai matuƙar amfani ko shakka babu. Kazalika akwai maganin hawan jini duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Akwai maganin kansa wanda shi ma magani ne mai nagarta da tasiri. Akwai maganin ciwon koda ko shakka babu a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan har ka dangana ka musu bayani ka mallaki wannan magani mai amfani, ko in ce magunguna masu amfani, zaka ji daɗin su ko shakka babu. Ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka lalibe su akan 08025307274 ko kuma 07033733112 domin ganin cewa fa kowane irin cuta ne kake fama da shi. Jika kawai ka jaddada musu ga damuwarka, gaya musu matsalanka ƙwarai da gaske. Ko basir ɗan Kano maka ke fama da shi, ko basir ɗinka mai tsiro ne, kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Wala Allah kana fama da wani cutan kansa ko wani sikila ko wani kyanda, kawai ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu ga damuwarka. An Allah da zaka sha mamakin rawar da za su taka wajen ganin cewar an taimake ka ka samu lafiya insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kwa mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kafin mu zo mu karkare ta a Real Madrid. A filin wasa na Old Trafford, Manchester United dai bayanan da suke fitowa duka dai sun karaɗe al'amarin da ya shafi Marcus Rashford ne, dan wasan Manchester United. Bayanan da suka fito dai sun bayyana cewar yanzu kan fa takaici ya fara karuwa, duba da cewar mutane daga ƙungiyar ta Manchester United na ganin cewar wato ɗabi'ar ɗan wasan tana kama masa koma baya a yanayin yadda yake murza ƙwallo. Ɗabi'ar ɗan wasan an bayyana cewar tana kama masa cikas, wanda 'yan kwanakin baya bayan nan ma ɗan wasan kafin ma ya wannan tafiya da ya je Belfast ya yi casinsa, ya rawansa, ya ji daɗin rayuwarsa, sai da ya shambai Erik ten Hag. Erik ten Hag ya hana shi, ce kada ya je. Ɗan wasan ya kunnen ƙashe tafi, wanda an bayyana cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United sun ji takaicin abin da ya faru da shi. 'Yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ba su ji daɗin abin da ya faru da Marcus Rashford ba, duba da cewar suna ganin matakin da ƙungiyar take a halin yanzu ya fi ƙarfin a ce jerin 'yan wasan ƙungiyar suna fita su aikata irin abin da ya aikata, kamar yadda bayanai daga ƙungiyar ta Manchester United suka fito a daidai wannan lokaci. United dai an bayyana cewar mahukunta a cikin ƙungiyar su ma suna cikin damuwa a halin yanzu dangane da yadda dan wasa Marcus Rashford yake tafiyar da rayuwarsa, duba da cewar a 'yan kwanakin da suka gabata akwai ɗaya daga cikin mutane da suke horos da Manchester United din suke aiki tare da Erik ten Hag ya fara ga Erik ten Hag irin waɗannan bayanai dangane da Marcus Rashford, inda yake jan hankalin ten Hag din. Amma sai dai gashi kwanaki kaɗan kafin bayan nan Marcus Rashford ya zo tafka wannan laifi, wanda ya tabbata cewar ɗan wasan an riga an ci taron sa fan 360,000 albashinsa na makonni 2, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga wannan Rashford din, wannan dama da yake samu suke ɗaga masa kafa wai shi ɗan birnin Manchester shine abin da kawai ke taimakon sa. Amma da wani ne, kamar yadda na faɗa dama, da yanzu ka ji an hakon abin an tsaya ana ta sukansa, ana ta kai bayani, ana kawo su. Amma kaga da Marcus Rashford ne, sai dai idan ma ka yi ƙoƙari ka ɗan yi wani dogon bincike kafin ka ji bayanai da suke fitowa irin wannan dangane da Marcus Rashford ɗin. Suna ɓoye abin saboda ɗan ƙasar Ingila ne, suna ɓoye abin saboda ɗan birnin Manchester ne, mallakin Manchester United. To a inda matsalan yake kenan. Duk da mun ga rahotanni da ke alakanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da cefano Marcus Rashford din kamar yadda bayanai suka nuna, amma ba duk da haka babu wani sahihin bayani da nuna cewar PSG tana da wani shiri na musamman domin taimotsin cefano Marcus Rashford. Amma dai bayani na gaskiya shine idan har yana so ya zama jagora a cikin tawagar, idan ka lura in yana tare da 'yan wasa waɗanda suka fito daga karamar ƙungiya, wato matasan 'yan wasa irin su Alejandro Garnacho, su Kobbie Mainoo, JK shine babba. Zaka ga ko yanayin da ake abubuwa yana nuna cewa shine babba a cikin su. To dole ne ya sauya irin waɗannan halaye, dole ne ya sanya Manchester United a gabansa idan har fa yana so 'yan wasan su dinga masa irin wannan kallo ko shakka babu. Bari dai mu jira mu ga al'amarin dan wasan yadda zai kasance. Kazalika har yanzu a United an bayyana cewar kawo Umar Berrada da Manchester United ta cikin hanzari yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa ƙungiyar a halin yanzu ta kafe kai da fata wajen ganin cewar Umar Berrada ya yanke mata hukunci na shin wani mutum za ta ɗauko ta kawo shi domin ya cike gurbin wato al'amarin da ya shafi maganar daraktan ƙwallon kafa, daraktan wasanni a cikin Manchester United. An bayyana cewar wannan mako da muka shiga shine makon da United take lissafin cewar Umar Berrada zai yanke hukunci shin waye ne za a kawo su zo su yi aiki tare a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. An bayyana Paul Mitchell na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato tsohon mutumin da ya fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco. An bayyana wato dan ɗaya daga cikin mutane Dan Ashworth na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wanda shi ma an bayyana cewa Umar Berrada shine zai yanke hukunci a kansa tare da Julian Ward, wanda duka jerin mutane ne wanda za a yi duba na tsanaki a kansu kafin United ta yanke hukunci shin wane ne mutumin da za ta kawo ya haɗe tare da Umar Berrada su ci gaba da aikin farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan matakin.
Kazalika dai an bayyana cewa ko ma waye ne shigo da shi ne za a zauna a yanke hukunci dangane da makomar Erik ten Hag. Shin zai ci gaba da aiki ko ba zai ci gaba ba? Kowa fa rayuwarsa yana kan layi yanzu a United. Kai hatta al'amarin da ya shafi maganan ɓangaren da suke binciko bayanai kan 'yan wasa, ɓangaren da suke tallafa wa United da cefano 'yan wasa, shi ma an bayyana cewa shine mataki na gaba da Umar Berrada zai shiga ya dubi wannan mataki kafin kuma United ta san wani shiri za ta yi na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na ƙarshen kakar wasa. Bari dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Da alama dai ana ƙoƙarin gwangwaje Manchester United ƙwarai da gaske. Umar Berrada tare da Sir Jim Ratcliffe da Jean Claude Blanc da ma shi karan kansa Sir Dave Brailsford suna aiki sosai a bayan fage wajen ganin cewar fa ƙungiyar su manya da su Aibi da su Mahmud Garba su Gambo Umar ƙungiyar su ta farfado. Dan na sa su a gaba gaskiya na sani. Kai a kuranan da manya yana kallon faifayen bidiyon nan ma ya gagara haƙuri kira ni, ya kira ni zai mun masifa. Allah ya taimake ni ban ɗauki wayan ba, sai da ya huce kawai sai na kira shi, ya ce ai ka kwamsa, ai da tuntuni ka ɗauka. Na ci masa to ai dama, ai dama. Amma gaskiya na faɗa don kowa wannan tattauna da muka da shi, billahi lazi manya bai san ma matakin da United take ba a teburin Premier, bai ma sani ba. Shi karan kansa abin ya bashi dariya. Ka gane cewa a rikici suke kenan, billahi lazi. Shi za ga muku ni ban san ta akai suke goyon bayan wannan ƙungiyar ba, ko da yake a shekarun baya sun ji daɗi yayi, yanzu lokacin su ne su karɓi ta. Andre Onana fa yanzu kan an bayyana cewa yana shirin jingine takalmansa na murzali da ƙasar kamar kuma. To kaga abin da Super Eagles za su iya maki da billahi lazi kana zaune zaman lafiya za mu jirkita ma lissafi mu rabu da kai. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda aka bayyana cewa yanzu gabar Real Madrid a shirye take na ganin ta sabunta kontragin 'yan wasan ta guda biyu gogaggu. Dan wasa Toni Kroos ake shirin bashi sabon kontragi zuwa shekara ta 2025, wanda bayanai sun nuna cewa rawar da Toni Kroos ya taka a Real Madrid, rawar da Toni Kroos yake taka shine abin da yake ƙara tilastawa mahukunta a ƙungiyar ta Real Madrid domin su ƙara bashi kontragin shekara guda. An bayyana cewar Carlo Ancelotti shine yanzu ya shiga aiki wajen ganin cewar ya shawo kan mai horaswa, wato ya shawo kan dan wasa Toni Kroos na Real Madrid. Bayanai sun nuna cewar Toni Kroos dan wasa ne wanda fa shi ma da alama kofarsa a buɗe take na ganin ya amince da wannan tayi, ya sabunta kontraginsa, ya ci gaba da murza leda wa Real Madrid. Gogewa samun irin Toni Kroos a cikin tawaga na da amfani, musamman idan kai la'akari da cewar yara ne gabas da yamma a cikin tawagar Real Madrid, musamman a tsakiyar fili. Gashi Luka Modric shi ma yana shirin adabo da ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar wasa. Kaga ko dole ne su tabbatar da cewa dai ba su raba da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ba, tunda da alama Toni Kroos din shine ko da yaushe yake taka musu rawa, to shi za su ajiye ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda ke. Dani Carvajal shine ɗayan ɗan wasa. Carvajal shi ana lissafin tsawaita kontragin sa ne ma zuwa 2026, shi saboda rawar da ya taka a wannan kakar, kuma rawar da yake ci gaba da takawa da kuma yanayin yadda yake jajircewa wajen kare Real Madrid a filin wasa. Shi yasa mahukunta suke lissafin cewar kamar fa yanzu kan lokaci yayi da za a ba da sabon kontragi wa ɗan wasa Dani Carvajal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ci gaba da murza mata leda, domin fa ganin cewar ƙungiyar ba ta sake ta rabu da wannan ɗan wasa ba wanda take ganin yana da matuƙar amfani. An bayyana cewar daga 2026 Real Madrid tana lissafin cewar kontragin ɗan wasa Dani Carvajal za a ƙara sabunta shi ne idan har yana taka irin rawar da ke takawa. Duk da ƙungiyar ta shiga kasuwar musanyar 'yan wasa tana laliban sabon lamba biyu wanda take yunkurin cefanarwa a halin yanzu. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A gefe guda ɗan wasa Arda Güler, ƙwarai da gaske an bayyana cewar mahukunta a Real Madrid, an bayyana cewar 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baki ɗayansu sun fahimci irin takaicin da Arda Güler yake ciki, sun fahimci cewar rashin lokacin murza leda abu ne wanda yake sawa ɗan wasan takaici a zuciyarsa. Shi yasa a halin yanzu suka haɗa kai ga baki ɗaya da mahukunta da 'yan wasan Real Madrid ɗin suka ba wa ɗan wasan haƙuri domin ganin cewar ya haƙura, inda suka bayyana cewar lokacin sa yana nan zuwa, kuma babu wani mutum ɗaya da yake da shakkar iyawansa kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewar ko shi karan kansa ba shi da shakka ko na minti guda dangane da yanayin iyawarsa a filin wasa. Shi yasa dan wasan mahukunta a Real Madrid tare da 'yan wasan ƙungiyar suka ba shi haƙuri domin ganin cewar ya haƙura, ya kuma kashe, ya kuma kafe kai da fata, ya ci gaba da murza leda wa ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewar Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid yana ganin iyakar iyawar wannan dan wasa a filin atisaye, shi yasa yake gamsar da shi cewa dan wasan yana da rawar da zai taka ƙungiyar ta Real Madrid. Amma fa sai dai duk da haka Real Madrid din an bayyana cewar ko na minti ɗaya ba ta riskin cewa wannan dan wasa za ta saka shi a matakin da ba nasa ba, kuma shi yasa ake ajiye shi, ake tafiyar da shi a hankali a hankali, ake kuma ba shi wannan haƙuri domin ganin cewa ya jira lokacinsa, kuma idan ya samu wannan lokaci ya taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar yadda ƙungiyar take tsammani.
Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ɗan wasa Arda Güler zuwa Real Madrid kenan. Sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi ƙoƙari wajen ganin cewa an baka damanka, kuma idan ka samu daman kan karɓe shi da hannu bibbiyu, ka yi ƙoƙari domin ganin cewar gobe idan za a sake tawagar 'yan wasa sai mai horaswa ya tunani biyu uku kafin ya saka ka abinci ko kuma ya saka ka a filin wasa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika ɗan wasa Kylian Mbappe, dama na ga muku akwai bayanai a kansa. To bayanan da suka fito sun bayyana cewar Kylian Mbappe ɗan wasan Real Madrid ne wanda a halin yanzu ɗan wasan PSG kai afwan, ɗan wasan PSG ne kan rasu ba shi su ne mana ɗan wasan PSG ne. Kylian Mbappe ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an bayyana cewar a wannan matakin da ake yanzu ana dakon wasu kwanaki ne kaɗan kafin ɗan wasan ya furta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da Real Madrid makomarsa. An bayyana cewa daga ranar 1 ga watan Fabrairu a nan ne ake tunanin ɗan wasa Kylian Mbappe zai fito ya bayyana cewa ga ƙungiyar da zai je murza leda. Ba wai ba zai fito a hukumance faɗa wa duniya ba ne, a zai gaya wa PSG, zai gaya wa Real Madrid. Shine abin da ake tsammani domin ganin cewa kowa ya san matakin da yake kuma kowa ya san irin shirin da zai yi, ko zaka shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa babu shi, ko kuma zaka shirya tunkaran kakan wasa mai zuwa da ɗan wasa Kylian Mbappe, kamar yadda bayanan da suka fito daga ƙungiyar suka tabbatar. An bayyana cewar ɗan wasa Kylian Mbappe a wannan matakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG mahukuntanta gaba ɗaya sun dangana yankin wato ƙasar Dubai, wanda a nan ne za su tattauna dangane da wannan ɗan wasa. An bayyana cewa wannan tattaunawa ma babban makasudin ta shine na ganin an tattauna al'amarin Kylian Mbappe, wanda ana ganin cewa kamar akalar ɗan wasan ta sauya ne ga baki ɗaya ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma duk da wannan bayani da ya fito ba, sai ga bayanan da suka fito da cewar Kylian Mbappe dan wasa ne wanda kuma ya fara sanya alamomin tambaya dangane da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ni na gaya maka wannan rahoton Kylian Mbappe dama na gaya muku wallahi in kuka biye rahotannin da suke fitowa wanda yake baku rahoton ma za ku ce ƙarya yake. Kai in ka yarda da mutum duk gaskiyarsa in dai ka biye shi al'amarin Kylian Mbappe nan saboda bambance-bambancen magana da ake samu kullun da kullun zaka zo ka ce masa ƙarya yake wata rana. Saboda abin kullun yayi gabas yayi yamma yayi kudu haka abin yake. Billahi lazi haka abin shi yasa kawai yanda bayani yake haka nake ɗauko shi nake kawo muku ba saboda kar a samu tashin hankali. Kwarai da gaske haka dai kawai muke tafiyar da abin domin mun ga cewa ba a bar ku a baya ba, mun kawo muku bayanai kamar yadda muka saba dangane da wannan dan wasa wanda yake ba kowa wahala. Ana ganin cewa sanya shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta a matakin cewar shine fuskar ƙungiyar, shine mutumin da hankalin kowa yake akan ƙungiyar, sai yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake sanya alaman tambaya dangane da sauya shekarsa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma fa zama a gida ka zama sarki ba shi ba ne, ka fito a yi da kai shine. Idan ya je Real Madrid ya taka rawa, duk da zaka ce ai Real Madrid babu wani kofin da za a ci wanda bai taba ci ba, amma duk da haka malam idan ka je ƙungiya irin Real Madrid ka taka rawa, in ka shiga littattafan tarihin su to dole a tuna da kai. Waye san wani PSG kuma da Allah da Annabi? Haba, a PSG ko me za a yi sai dai kawai in tarihi ya tarihi ai dogon tafiya ne za a ce ai su Mbappe ne suka ci kofin farko PSG shikenan na gasar zakaru, amma bayan nan babu wani abu. Wannan ƙaramin gasa ne ka fito ka zo ka haɗu da manya a buga ta da kai shine ka nuna ka iya, shine abin da ake buƙata. Kai ya isa haka. A daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.